Wata sabuwa, wata sabuwa daga Niger can wajen CNSP. An tara wasu mutanen ƙauye da ake ce ma garin Taza, an ce musu su biya bodu don a gina musu likitoci da makarantu da kuma rijiyoyi, sannan a gina musu aiki. Wani abun kunya, abun takaici, Allah wadda na kai lalace. Kai, in ba ku iya mulkin nan, ku sabka da Allah muku ta ku nema wanda za ku nema ku ba su mulki.
Har yanzu irin abin da yake faruwa kenan a garin Taza wanda yake Nijar ɗin, inda ma'aikata suke bi gida-gida suna bin masu unguwanni suna gaya musu da kuma sarakuna akan cewa su je su tattaro musu kuɗin budu, abin da da aka daina yin sa tun hawan wannan sabon mulkin. Ashe har a wasu ƙauyuka ma ana yin sa ba a daina ba. Wannan dai asiri ne yanzu ya toni, inda wani faifan bidiyo ya fito inda aka ga inda ake tattarawa jami'an nan kuɗi ana ba su, sarakunan gari suna shiga suna fita suna haɗa musu kuɗi ana ba su, suna zuwa suna yin abubuwan da suka ga dama. To dama irin abubuwan da ake ta faɗa kenan a wancan mulkin, wannan Faransa ce ta ƙirƙiro shi wannan abin, dole sai kun biya wannan budu sannan za a yi gina muku asibiti da makarantu da sauran abubuwan more rayuwa. Ba wai gwamnati ce za ta yi muku a kyauta ba, a ku za ku harhaɗa kuɗi gida-gida, yaro yaro da babba, a haka ake haɗa kuɗin budu kenan, shine ake ce masa gidan budu. Inda muka ga 'yan gwagwarmayan nan, wato ɗan ƙasa ya fito yana caccakar wa'annan mutanen irin abubuwan da har yanzu suke yi, kuma wanda ya kamata a ɗauki mataki ɗin a Nijar, saboda rabuwa da irin waɗannan mutanen suna yin dai abin da suke so zai iya kawo cikas a wannan mulki na Tchiani da yake yi. Mai sauraro, menene ra'ayinka a wannan karɓar kuɗi da ake yi wato a Taza, yadda gashi nan mun kawo muku yadda suke karɓa? Ba mu a comment section menene ra'ayinka akan wannan abin? Shin ya kamata a ci gaba da karɓa ko kuma dai me ya kamata a yi, ko kuma a Tchiani ya yi magana a bar yin wannan abin? Ya dai kamata dai ka rubuta mana a comment section mu san menene matsayarka kuma menene ra'ayinka. Kai mana partage ɗin wannan bidiyon ya tafi duk inda ba mu zata zai tafi ba. MDTV Hausa ta ku ce.